Danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Technically, like indirectly, magana ya cusa mai da ya ce "I have integrity", amma da yake daƙiƙi ne, dolo ne, mahaukaci ne, mashayi ne, he doesn't know what the guy said there when he said he had integrity. He just started shouting, "Will you come and shut up? Will you shut up? You are a fool, you are a fool." Those are the rascals you have in power. Those are the rascals that goes about that want to be your leaders in that country. And it's not just Wike, you have a lot of Wikes.
Tofa turkashi tsuguna dai bata ƙare ba al'amarin Wike da soja AM Yarima. Al'amarin ya kai inda ya kai, domin a yanzu haka wani soja mai suna Ahmad daga Amerika shi ma dai ya tofa albarkacin bakinsa, inda ya tona asirin Wike, ministan Abuja, duba ga irin yadda yake kama karya, yake danne filayen al'umma a faɗin birnin Abuja, sannan kuma yake mamaye filayen nan ya mallaka wa 'yan uwansa da abokan arziki, kamar yadda wannan soja ya bayyana a cikin wannan faifan bidiyo da kuke gani. To al'umma, kamar yadda kuka sani, Wike shine ministan Abuja wanda a yanzu haka yake amfani da ƙarfin ikonsa da ƙarfin fawarsa wajen ganin ya yi duk abin da yake so a cikin wannan gwamnati ta Bola Ahmad Tinubu, duba ga irin yadda babu wani minista da ake nuna mai ƙauna a cikin wannan gwamnati aka jawo sa kamar Wike. Don haka dama dai ya addaba al'umma, ya addabi dukkan al'umma arewacin Najeriya, duba ga irin ƙabilanci da yake sawa a cikin jagorancinsa. Wannan ta sa bayan da Yarima, wannan matashin soja, ya dakatar da shi daga shiga wannan fili da ya zo zai yi kwacensa, kamar yadda ya bayyana shi sojan cewar suna da takardu kuma suna da hujjoji, wannan mallakin filin mallakin nasu ne. Haka dai aka yi sa'insa, aka yi zage-zage, har ma minista Wike ya haƙura ya juya. Tuni dai al'umma suke ta farin ciki duba ga irin yadda wannan matashin soja ya kawo ƙarshen ministan Abujan a birnin tarayyar Abujan da ke Najeriya. To tuni dai al'umma na ta tofa albarkacin bakin su. Hakan ta sa muka ci karo da wannan bidiyo na Ahmad Soja daga Amerika, inda ya tona asirin Wike da ma wasu daga cikin ire-iren Wike a faɗin Najeriya, kamar yadda za ku ji a yanzu haka. Fatan mu dai har kullum Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zan ce ai sauraro lafiya.
Kun riga kun ga face din nan da kuke gani, wannan picture din, kuma kun san wannan mahaukacin na kusa da shi, wannan jakin, wannan tsinannen nan. So I don't want to say much, but ina son yi pointing out one or two things game da wannan abin da ya faru, right? Kowa ya san Nyesom Wike, ya san abin da mahaukacin ne yake yi, and kowa ya san yanayin yadda yake feeling kanshi as if he is more than what he is. But I'm so happy I came across wannan video, and I'm so proud of that officer. I'm very, very proud of him. But idan muna maganan Wike, let's talk about the other part. It's not proper, it is not appropriate inda soldiers ɗin nan suke, kuma yadda aka kai su wurin nan, that's not the right thing to do. We need to always point out the wrongs. They are not supposed to be there in the first instance. But due to yadda Najeriya take, kowa yana amfani da daman shi da power shi yadda yake so. Former chief of naval staff, I think vice admiral or something, Gambo, shi ya turo wannan yaron nan wurin. Wannan lieutenant, navy lieutenant Yarima ya turo shi wurin nan. I'm sorry for that word, using yaro, so he's a man. Ya turo wannan navy lieutenant din to that spot because ana zuwa ana harassing ɗinsu. So da abin ya kasance haka, those people had to now call, sai aka turo musu sojojin suka zo, tunda police na zuwa na harassing ɗinsu. Da aka turo sojoji suka zo, Wike sai ya tashi da kanshi sai ya zo spot ɗin nan. And when he came to this spot, this is where this video popped up, inda aka fara bura uban kenan. But ba ma abin da aka yi ba. That's not what I'm even trying to talk about. Abin da ni nake so in yi pointing out, akwai one word da ya amfani da shi, integrity. Integrity. But before I talk about that, bari kawai let me play the video a little bit, sai mu ji, then I'll talk about one or two things and I'll round it up. Listen to this video. Tunda na san kun ka kalla, but let's listen on my own side. Listen.
The man took this, I will not allow because he was chief of naval staff, and then you to carry line.
Did not. We did not, sir. Sir, everything was acquired legally.
Will you stop that?
And sir, you get the.
Will you stop that?
Sir, I'm an officer, I have integrity.
Shut up your mouth, good officer.
Sir, I will not shut up.
Will you get out?
Sir, I won't shut up. Sir, I'm a commissioned officer.
I was in school, you're not in school.
Sir, you can't shut me up.
Will you keep quiet? Can you be fool?
You can't shut me up, sir. I'm not I'm not a fool, sir.
You are a fool. You think you can shoot anybody like that?
Sir, I'm not a fool.
You are a fool.
No, I am not a fool, sir.
Who are you?
Sir, you can't call me a fool.
As at the time I graduated, you were in primary school.
I'm acting on orders. You can't call me a fool.
Keep for which order? I just say you see whether you love it here.
Sir, you can't call me a fool. I'm not a fool.
Go and develop here. Go and develop here.
I'm an officer. I'm not a fool, sir. I'm an officer.
To hell with your so corrupt. No, you will have killed everybody here. Put your hand.
No, we won't kill anybody. We won't kill anybody. We are acting on orders.
Go and develop. Go and develop here. Let me see you.
Regular officer, you want to come and
We are going to now get out.
Director Press.
Okay. So, bari mu yi breaking ɗin shi down. Wike ya tashi ya zo wurin da kanshi, ya zo ya ga suwaye sojojin da suke kan land ɗin, because he's a land grabber. Wike is a criminal. This guy here, Wike, is a criminal, obviously. He's a land grabber. Tun da ya zama minister Abuja, he's just grabbing lands, different places. Idan ya anso wa'innan filayen, sai ya yi issuing wa'innan filayen zuwa ga abokai, family, haka yake raba land ɗin. Ya kwato filayen mutane, ya kwato abubuwan properties na mutane, sai ya ƙara raba ma wasu daban. Abokai ne, judges, ku je ku duba. Wike has built a lot of judges' quarters, waye waye, kaza kaza, all in the name of collecting land wai ba su yi papers ba, mutanen da they have been having their lands for years. Shi kuma former chief of naval staff ɗin nan ya ga ƙarya ce fa a Najeriya nan da muke, wani ya taka ni ba zai yiwu ba, ya ɗauki wannan step ɗin da ya ɗauka. But then ka fito, guy, Navy lieutenant ɗin nan is talking to you with respect. Tun maganan da ya yi sai ya sa sa a ciki. With respect, yana respecting, yana according ɗinka respect. But because Wike is an animal, is a rascal, is a drunkard, obviously everybody knows that. So if you are here praising your politicians, those are the animals that you praise every now and then. Kowanne cikinsu yana da animalistic behavior nashi da yake. Each one of them have their own animalistic behavior. That is the main character ɗinsu, shine fa ya portraying a wurin nan. Because me, yaron ya taka shi, ya yi bruising ego ɗin shi. So abin ya taɓa shi. Yaro yana ma magana ya ce, "We can show proof we have," ya ce, "Come on, get out," because he doesn't want to listen to that. Yana son ya zo ne saboda shi is a minister, yaron ya gan shi, ya duba, ah, minister ya zo irin. In kuka lura, yaron yana magana, wani a wurin, ku kalli wannan action ɗin.
I'm not a fool.
You are people.
Kun ga wannan sai na ƙoƙarin ya mai hannu irin minista
Sir, I'm not a fool.
You are people who are
No, I
ke magana fa.
you?
am not.
Kun ga reaction ɗin irin minista ke magana fa, ka yi shiru.
You are in primary
But the guy stood his ground and he was talking back with respect, respectfully. Ka kira an officer in uniform in front of you with respect, ba zagin ka yi ba komai ba, ka kalle shi ka ce, "You are a fool. Will you shut up? You are a fool." Because that is what your Nigeria is. You don't respect people who protect the country. You do not. All of you are a bunch of idiots. When it comes to you defending all these criminals, you can come out to defend all your criminals. But look at this is the kind of people you have in power. Power drunk people. Mutanen that they can do anything because they have power. That is what Wike has been doing. But He met his Waterloo in front of that young, brave officer. Kuma officer ya nuna me, "I'm not doing that. I have integrity." Do you know what it takes mutum ya ce yana da integrity? Integrity. To have integrity no be small thing. But because your Wike is dumb, your Wike is an idiot, he doesn't know nothing. Kana buɗe bakin yaro, technically, like, indirectly magana ya cusa mai da ya ce "I have integrity," amma da yake daƙiƙi ne, dolo ne, mahaukaci ne, mashayi ne, he doesn't know what the guy said there when he said he had integrity. He just started shouting, You come and get out, you shut up, you are a fool, you are a fool." Those are the rascals you have in power. Those are the rascals that goes about, that want to be your leaders in that country. And it's not just Wike, you have a lot of Wikis. You have a lot of Wikis in that country. So, Navy Lieutenant Yerima standing up is not just the end of the game. This is how every Nigerians are supposed to stand up against all these mad fellows. When it comes to they want to oppress you. Yadda ya kamata ku ringa tashi kenan. Not just because he's a soldier. Nah. Yeah, you can accord him his respect, but you civilians, you also need to stand up and face these animals. It is very important. Na rantse da Allah, idan ba yanda guy ɗin nan ya taso ba, in ba ku fara tasowa, civilians kuna tashi, you guys are standing up and facing these animals ba, they will continue to treat you like you are a piece of shit. And they will never stop. They will never stop. They will keep doing that. It is high time you guys look at stuff like this and learn. In ba ma Najeriya ba. Kun ga yadda ya ji kunya, abin kunya irin a wurin shi, bai taɓa tunanin zai ji irin kunyan nan ba. Bai taɓa tunanin akwai wanda zai kunyata shi irin wannan ba. Abin kunya ne a wurin shi. But obviously you cannot shame the shameless. Because if he was a shameful person at first ma ba zai ƙaraso wurin nan. But because Wike is a shameless idiot, Wike is a shameless animal. These are the same people when they buy property all over the world. Kwanan nan aka fito da wannan ɗin Wike, gidajen da ya siya a nan. Properties ɗin da yake da shi a nan. Did you hear anybody talking? Everybody kept quiet. I promise you, yau in aka ce Najeriya ta fashe, these people will start running. They will leave the country and they will leave you in your mess. The mess they have created, they will leave it. Talk about America coming, all of you are on social media. "Oh, the America want to come and steal our resources." How many resources they have already been stealing? What resources that you guys have that they already stealing? "Oh, ba ma son Trump ya zo, we don't want Donald Trump to come, he's going to come and steal in America." Bullshit. Menene ba a riga an sace a garin ba? What me kuke da shi da ba a riga ma an gama sacewa ba? Do you know how much America has pumped into the government of this you call your president, your Tinubu? Do you know how much? They only collect the money and they do whatever they want to do with it. And President Donald Trump felt like, no, why would we keep giving these people money and just like that, nothing is going on? But they need something to make use and come in. Shi yasa aka ɗauko maganan Christian genocide. Mutanen da ake kashewa, musulman da ake kashewa, so nawa aka samu musulman da sun ka fito media suka yi pushing abin ya jefa cewar mu ma fa ana kashe mu a nan wurin, ana kaza, ana kaza? How many people? How many of you guys? You only go online and go and praise criminals. But you had a set of people that they felt, no, we need to do something. Babu inda ba a mass killing ɗin nan. But an shiga ƙauyuka wanda ya Christians ne, an kakkashe su, an yi kaza, an yi abin da za a yi. They felt, no, we cannot keep quiet like this. We need to cry to the world. Maybe za a je mu. And they did that. And the world is answering their call. Why are you so pissed off? Why can't you guys do the same? Northern part of Nigeria, yankin da ake kashe musulmai, ake kashe Hausa, ake kashe mutane. Me yasa mutane ba za ku tashi ku ɗau wannan abun ku sa a kai ba, ku yi shouting to the world? But some set of people did theirs and the world is coming to their aid. You are now crying.
You are feeling like, why would they say it's a Christian genocide? Because that is the way they felt. Yes, they can push it forward and they can have people come rescue them. Not you guys sitting everywhere on social media defending criminals every day, every now and then, being religious fanatic. When you have people like this guy go
To madalla, wannan bayani ne dai tare da bidiyo da muka sanya muku na wani soja daga Amerika mai suna Ahmad, wanda ya bayyana irin makirci da kuma irin ƙulla-ƙulla wacce Minista Wike ke yi amfani da damarsa wajen ganin ya yi ƙwacen filaye tare da mallakawa kansa da kuma 'yan uwansa. Wannan al'amari ne dai da ya kai inda ya kai, ana ta tofa albarkacin baki, inda a yau ma dai ya tona asirin Minista Wike kan irin badakalar da yake yi da kuma irin gidajen da ya mallaka a faɗin Amerika. Wannan al'amari dai ya kai inda ya kai, al'umma dai na ta farin ciki tun bayan da ministan Wike sha bantansa a hannun, ya gaza kawo bantansa a hannun wannan jami'in soja wanda yake AM Yarima, wanda ake ganin yaro ne matashi da bai kamata a ce shi ya kawo ƙarshen Wiken ba, duba ga irin yadda yake sa'insa da manyan 'yan siyasa, wanda a ƙarshe ma dai ya gwabza da gwamnan jihar sa kuma ya kada gwamnan. Al'amarin Wike dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a birnin tarayyar Abuja, duba ga irin yadda yake amfani da mulkinsa da fawarsa wajen nuna ƙabilanci ga 'yan arewacin Najeriya da ma Hausawa, inda yake tashin kasuwanni, inda yake rushe filaye da gidaje. Al'amarin da ya kai inda ya kai, tuni dai kowa na ta tofa albarkacin bakinsa, amma hedkwata ta tsaro bai samu goyon baya ba. Ire-iren irin su ɗan Bello sun yi kira ga gwamnatin Najeriya, gwamnatin Bola Ahmad Tinubu, ta taka masa birki tun yanzu, ba wai sai gobe ba ko sai an jima. Haka zalika al'umma da dama dai su ma sun tofa albarkacin bakinsu akan wannan al'amari. To wannan soja dai ya yi bayani daki-daki, dalla-dalla, kamar yadda kuka saurara a cikin wannan faifan bidiyo da muka sanya muku. Masu sauraro, sai dai mu ce za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka dangance da wannan sa'insa da kuma sato kasa tatsi tsakanin Minista Wike da Yarima soja daga Najeriya. Ilahu Jalla mai duka ya rufa mana asiri, ya mana gamdakatar, ya kawo mana ƙarshen zaluncin azzaluman 'yan siyasa da kuma makircin demokradiyya da muke cikinta a halin yanzu. Da wannan zance, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV, sai mun ji daga gare ku.